Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Pioneers na ƙasar Hausa na ma Afirka baki ɗaya, ina mana fatan alkhairi. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Damuwanmu, ya Allah ka ɗauke, ‘yan kasuwanmu ka musu buɗi na alkhairi, masu neman jari ka ba su, waɗanda suke fama da bashi ka hore musu halin biya. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a jeren gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic ɗina guda mai taken ilimi kogi ne. Ilimi menene? Kogi ne. Duk iya yanda kake tunanin kayi nisa a ciki, ha ha, wani ya wuce da sanin ka, ɗan uwa. Wanda ka samu, ka roƙi Allah ya mishi albarka. Kaɗan daga ciki mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. So duk nisan tafiyarka, wani a can ya kwan. Amma ka sani, ilimi shine abin da in ka shekara 10 kana nema, to insha Allahu za ka samu abin da ka samu. Amma ba lalle ba ne kuma ka shekara 20 wajen neman arziki ka samu. Ilimi ne kawai yake da wannan gatan. Ban san ko ka fahimci maganan ba. Za ka shekara 10 kana neman ilimi sai an gani a jikinka. Amma za ka iya share shekara 20 kana neman kuɗi, ba lalle ba ne. To ya Allah, ka ma ilimin da muke nema albarka. Ya Allah, ba mai yawan ba, kaɗan mai albarka. Ilimi kogi. Yauwa, yau na zo da bayanai daban daban. Kafin nan fito cikin bayanin, bari in ba da assignment. A cikin ‘yan uwa waɗanda ya kasance mu ɗalibai ne na neman ilimi, zan fitar da abu guda uku, ku je ku yi bincike a kansu. Na farko, zan fara fitar maka da hanta, Hanta. Ka rubuta ta ma kowane AI a duniya, ka tambaye shi in Hebrew, yaren Hebrew na Jews, me yake nufi? A yaren Hebrew na Jews, duk inda ka ga an rubuta hanta, to in an English definition on understanding, yana nufin scam, manipulation, lies. Duk inda ka ga hanta in Hebrew language, if you need translation, ka nemi AI ya translating maka in Hebrew language. What is the meaning of hanta in Hebrew? Lies, propagandas, story creators, haka zai baka ma'ana. Me yasa aka kawo ya zama virus? Saboda a yi ƙoƙari a yi manipulating ɗinka. The more ka firgita a duniya, the more wasu mutane suke yin arziki. Shi yasa mutane biyu suke tuƙa jirgi, a manya sunan jirgin, akwai jirgin ruwa, akwai jirgin sama. On the side length of waɗannan mutanen da suke hawa jirgin sama, aviation ko, to wannan side lane ɗin mutanen da suke hawa jirgin sama, they are mutane da suke controlling ɗin wannan abin. Su waye a duniya? Rockefeller. Ka je ka yi bincike a kansu. A sailors fa, waɗanda ya kasance they are under sea, ruwa abokin rayuwa, sai aka kira su da those people controlling over the sea, that is where water is flowing, Rothschild family. To this strong family in the world su ne ya kasance wanda suke mallakan corporations. Misali, kai ne ka shiga shagon abinci, sorry, store da kake siyan, kake shopping. A cikin store ɗin nan, aƙalla a kasara abubuwan ci na maƙwalashe da ɗangwalashe da ake yi na siɗa hannu na cikin leda, biskit kowane irin kala. Aƙalla za ka samu kaloli na abinci sachet one sun fi guda 1000. Ka je Shoprite. Amma duka waɗannan kalolin da kake gani a leda, kamfanin corporations na duniya su suke da shi. Kuma gabaki ɗaya kamfanin ba su wuce uku ba. Kuma dukkanin wannan abincin da kake ganin shi a leda, a kwalba, na wasu mutane ne kawai, sun canza kalan ledojin ne. In ka kalli Unilever, sai ka kalli Nestle. You understand? Me yasa? Saboda an aje ka for you to suffer, ka samu kuɗin kuma you give them the money.
But za su iya barin kai kasance ka tafi a haka? Sai suka ce, "You need to be programmed." Ta yaya? Sai suka fito maka da fim da kake kallo a majigi, amma kuma majigin ne yake kallon ka. A hankali suke programming ɗin ƙwaƙwalwarka ya kasance fim ɗin ya yi distraction ɗinka, ka kasa tashi ka je kai sallah, ko a kira ka kai ta cewa ina zuwa, wane ba kiranka ake ba, ka ce saura kaɗan. A zo kasuwa ko wani guri ko za ku je jana'iza, wannan fim ɗin duka zai hana ka kallo. Kana kallon fim ɗin ne, amma wanda ya rubuta labarin fim ɗin baka gan shi ba, amma kuma za a yi wani abu a cikin fim ɗin da har za ka iya kuka kuma baka cikin fim ɗin. Ka gane yadda suke amfani da zukata da ƙwaƙwalwa, yanda suke iya cire maka tunaninka su sa maka nasu. Based on what? Kana tafiya on algorithm cycle. Ilimi kogi ne. Abu na biyu da na ce zan maka bayani a kai, tambaya ne. Ka je kai searching kowane irin AI a duniya, ka tambaye shi ya defining maka maintenance. Daga lokacin da ya defining maka maintenance, in ya faɗa maka da Turanci, ɗauki wannan maintenance ɗin da ya faɗa maka, je ya fassara maka shi da Hausa. Kowane irin AI, za ka sha mamaki. Za ka gane cewa we left and forgot ourselves. Za ka fahimci cewa mun manta kanmu kuma mun bar kanmu. How are you going to maintain our stature? Nawa kake samu? Nawa kake iya maintaining for the next target of things in ya zo gare ka? In kana da tattali, sai a ce maka kai ka cika mako. Duk duniya ba a taɓa yin malamin tattalin arziki a duniya irin Annabi Yusuf ba. The best economics a duniya. Da ya tashi, bai ya faɗa ma sarki akan fassarar mafarki? Shekara nawa za a yi ana noma? Shekara nawa za a yi ana fari? Ya za a yi da kayan noman? Suwa za su noma abin da za su ci? Mutane, amma gonakinsu ne. Dukkanin wanda ya yi ƙwazon noma ya tafi, ba gwamnati za ta karɓa ba ne. Ka ji strategical means of adalci on economics. Ƙarshe me ya faru? Are you doing the same? Mafi yawancin iyayenmu, they maintain level. A baya babu waya, amma suna dafa abinci na mutum biyar ko shida, kuma baya kasancewa in su uku ne a gidan, saboda at any given moment za a iya baƙo, za a iya yi. Ya kake iya maintaining iyalinka? Ya kake iya maintaining ‘ya'yanka? Ya kake iya maintaining gidan da kake zaune a ciki? Ya kake iya maintaining motar ka kar tai hayaƙi? If you can be able to maintain wannan motar kar tai hayaƙi, me yasa kake barin iyalinka su yi hayaƙi? Me yasa? Me yasa kake barin ‘yan uwanka da ƙannenka su yi hayaƙi? Because you are not maintaining them, and also them, they are not maintaining themselves. So everybody need to stay on the land. Sai mu tsallaka land ɗin. To in ka gama kallon issues ɗin nan, sai ka fara stepping kanka, sai ka kalli mu'amalan. In ka kalla, za ka ga most of rayuwanmu na matasa, we are on fashions. We are on fashion because we are not maintaining. Kuma everyday, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Ba ka gane how strong maintenance is, how strong economically da za ka yi economizing abin da kake mu'amalanta sai ka yi aure. Ba ka iya gane how plannable za ka iya kasancewa sai ka haihu. Ba ka iya gane cewa how strong you are sai ka fara kai 'ya'yanka makaranta. Yes. So ‘yan uwana, wannan abin ka je ka yi bincike for you to add knowledge to yourself. Abu na uku, yaushe ne aka ƙirƙiri Facebook? Abin da za ka fara kallo kenan. Yaushe aka ƙirƙiri Facebook? 2004. An ƙirƙiri Facebook 2004 ko? So bayan sun yi creating Facebook a 2004, akwai data company da yake picking of a data da America ta banning ɗin shi a 2004.
To akwai DARPA. In ka je ka kalli DARPA, za ka samu department ne na America. DARPA department ne a America, stand for the Defense Advanced Research Project Agency, a US government agency responsible for development cutting edge technology for national securities. Shi me DARPA yake yi? Mission ɗin shi is to make a high risk, high reward breakthrough, the kind of research that too experiment or long term for most companies or traditional military programs. Key contributions. Some technologies you probably use today trace back to DARPA project. Trace back to what? DARPA project. Ilimi kogi ne. Facebook da kake gani da Mark Zuckerberg ya ɗauka a 2004. In ka koma baya kai tsaya ka natsu, za ka fahimci cewa Pentagon su suka yi amfani da DARPA, suka ɗauki kamfanin suka miƙa ma Mark Zuckerberg a Stanford University saboda ya tattara musu data da bayanai na mutane a duniya. Ilimi kogi. Duk wani wanda ka sani zai buɗe Facebook, da me yake buɗewa? Da sunan shi da phone number shi. Kuma saboda a attracting more people a ciki, sai aka ce za a dinga biyan ka, akwai kuɗi. DARPA. Some technologies you probably use today trace back to DARPA project. Twitter. Some technology you probably use today trace back to DARPA project. WhatsApp. Na waye DARPA? America ne. Some technology you trace back today trace back to DARPA. YouTube, LinkedIn, Google. So ‘yan uwa masu ɗimbin albarka, sometimes you need to watch yourself. Saboda ilimi mene? Kogi. Technologies you trace back today, DARPA. Pi ɗinka yana ciki. Eh? Project ɗin waye ce? But amma ba za su taɓa nuna maka suna da hannu a cikin shi ba, American government corporation. Shi yasa na ɗauko maka da bayani akan corporation, akan abinci. They will never let you to see government are in it. Ba za su taɓa yadda ba. Saboda mutanen duniya ba za su karɓe shi ba, ba za su taɓa yadda. Za su nuna maka ba su da hannu a ciki. But secretly, the technologies you are claimed today, key contribution ɗinsu trace back to DARPA project. Yana komawa ne ya zama DARPA project. Shi DARPA project ɗin menene? Stand for the Defense Advanced Research Project Agency, a US government agency responsible for developing, US government agency responsible, suna da hannu dumu-dumu a ciki. So my brother, duk abin da ka ga waɗannan mutanen suna yi ko, za ka sha mamaki. Ka koma. Abu na huɗu da na ce zan maka bayani a kai, na yi uku, Elon or Alien. Elon or Alien. In ka koma ka kalli, ka je ka yi search meaning of Elon in Greek. Ba in Greek ba, in Hebrew zan ce ma. Elon ya yi associated ne, is commonly associated with Hebrew origin. Hebrew. In Hebrew origin means oak free or strong free. Oak free or strong free. Ya kasance kai you are free. Za ka iya komai, very strong. Elon. It appears in Hebrew Bible as a person name or place name. Ya yi appearing a Bible, a Hebrew Bible as a personal name. Personal name, name ɗin sunan mai mahimmanci ne ko sunan guri. There is no widely accepted original meaning of Elon. However, some people mistakenly connect it to Greek sword because of modern usage. To in a biblical meaning of Elon fa, in ya kasance under Bible, meaning of Elon comes from Hebrew, Alon, meaning oak free or strong free. In biblical symbolism, oak tree often represent, na ɗaya zai baka strength, ƙarfi, na biyu endurance, juriya, na uku stability, ƙarfafawa, na huɗu long life. Elon in the Bible me yake ɗauka? The name appears several times in Hebrew Bible. Elon, the judge of Israel.
Elon was one of the minor who led Israel after Ibzan. He is mentioned in the book of Judges and ruled Israel for 10 years. Mentioned as the father of one of Esau wives in the book of Genesis. Place names, some location in ancient Israel also carries the name Elon, likely because oak trees were important landmarks. Symbolism meaning a strong person, firmly rooted, stable and enduring. Sai ka kalli Elon Musk. Da ya tashi, just for you to tabbatar, sai yanzu yake nuna ma duniya ma cewa shi yana targeting ya kasance ƙarfin arzikin shi ya kai 10 trillion US dollar. And ya ce, "I'm heading there." Ta yaya? Sai ka kalli yanayin yadda ya fitar da X, SpaceX, X na Twitter, Tesla. Tesla me ka gani? SpaceX, X na Twitter, then Tesla X model. Then in ka tashi zaka kalla, zaka ga yana da 666. Ka je ka researching meaning of 666. In ka duba shi, me zai baka? The number 666 is mostly known from the book of Revelation in the Bible. It is called the number of the beast. Numban da ya kasance na mutumin beast, duk abin da ya kasance kaji an ce beast, ya zama ƙaƙani gagara badau. Let the person who has insight calculate the number of the beast. For each number of a man, the number is 66. A Christian interpretation, the beast symbolism opposite to God, corruption or evil power. Yanzu me suke yi? Neuralink zai sa a kwakwalen mutane due to the evil power da yake so ya gudanar. But amma sai aka yi twisting ɗin shi upside down saboda kada ka gane. Over the centuries, people have interpreted 6 666 in different way. Symbolism, Vatican numerology, the number seven often represent, gashi nan in kai binciken zaka gani, ƙwaƙwalwarka ta ƙara buɗewa, ɗan uwa. Ilimi mene? Kogi. Ya Allah ka datar da mu. Wannan kaɗan daga cikin abin da nake so mutanenmu su fahimta, su gane. Yanzu ana cikin tafiya yaƙi tsakanin Gulf States, Iran and other part of the Arab countries, maganganu tsakanin America da China ba sa shiri suna faɗa, Rasha da America suna faɗa, tsakanin Donald Trump da Putin suna waya, tsakanin can da can suna yada ma junansu maganganu, suna gwada kan. Yau gashi shugaban ƙasan America zai tashi ɗungurungun zai tafi China a cikin satin nan. Mutanen da ya ɗiba, full list ɗin mutanen da ya ɗiba duka, ba wanda ƙarfin capital ɗin shi na arziki bai ba sama da triliyoyin kuɗi baya ba, biliyoyi. Full list of business executive joining President Trump on trip to China. Na ɗaya, Jane Fraser, shine yake da Citibank. Na biyu, Tim Cook, shine yake da kamfanin Apple. Na uku, Elon Musk, shine yake da Tesla. Na biyar, Brian Sink, shine yake da Cargill. Na shida, Larry Fink, shi yake da BlackRock. Na bakwai, Kelly Ortberg, shi yake gudanar da kamfanin Boeing, jirgin sama. Duk duniya babu jirgi irin Boeing, injin shi a wajen America ake siya. Ryan McClellan, Visa, shi ke da Visa card. Chuck Robbins shi yake da Cisco. Jacob Tesla shi yake da Illumina. Jim Anderson, Coherent. Santi Mehrotra, Micron. Christian Amon, Qualcomm. Michael Miebach, Mastercard. Dina Powell McCook, Meta. David Solomon, Goldman Sachs. And H. Lawrence Craft shi yake da GE Aerospace. Stephen Schwarzman shi yake da Blackstone. Waɗannan mutanen da suka shahara a duniya su za su raka bayan Donald Trump ya tafi ƙasar China. Shin za su je su sha shayi ne su dawo? Za su je su yi magana ne akan yadda economic shift na duniya zai tsaru, ta yadda za a ci gaba da tafiyar da harkan kasuwanci da kasuwa.
Yanayin yadda ƙarfin tattalin arzikinsu zai ingantu. Amma a screen ɗin da suke nuna mana suna menene? Suna gaba da juna. Abinda tuntuni nake ta faɗa ma mutanen mu zai zo ya auku. Ba wa kake gani China da America za su yi reconciling? Wa kake gani Rasha? Za ka ga za zo a zo a yi kaman ba a taɓa yin abin da kake tunani a yi ba, saboda sun san where the world is heading to. Sun tabbatar da haka and who is in full control. Ka je ka kalli diagram ɗin da aka yi na economic a 2026 ɗin nan da na fassara ma mutane. Hatta pandemic na corona, na wannan hantavirus ɗin da ban faɗi sunan shi ba, sai da na ce akwai cutar da za su kunno kai, shi sa suka fitar maka da allura da magani. Yes. Ga rocket rocket nan yana tashi, na ce yakin da ake yi a Iran. Ga man jirage nan da babban cargo sun tsaya sun yi checking saboda yakin ya hana wuce su. Me yake faruwa a Strait of Hormuz? Ga kasuwa nan ta yi ja da takobi, me ka gani a gurin? Ga shi Donald Trump ɗin ya zo, shi kaɗai ne ya zo ya tsaya a cikin yana kallon abin, za ga kamar shi yake controlling. Ga ƙwaƙwalwa nan an sa mata part na TV game, me ake controlling? Ƙwaƙwalen mutane. Neuralink ɗin da Elon Musk zai sa da fina-finan da kuke kallo. Ga ƙwallon ƙafa nan wanda ya buga daga gefe. Yaushe Cristiano Ronaldo ya je ƙasar? America za ta cika shekara 250, haka ne? Yanzu ka tsaya ka kalli duniyar, me yake faruwa? Shugabannin da ka gani akan wannan, akwai shugaban ƙasan China, akwai Vladimir Putin, akwai yau ina shi Donald Trump ɗin zai tafi? Shekaran jiya a gaban ku ya je ya meeting da Putin, suna ganiyar yaƙi da freezing account ɗin shi da suka yi, amma suka inviting ɗin shi ya shigo ƙasar America, kuma same mutanen da suka ce an gan shi a kama shi. Kuma in ya je China zaka ga suwa za su rako shi. Bayan ya je China an tattauna, za ku ji abin da zai biyo baya. Ya kamata ku fahimci mutanen nan due to the hierarchy of conspiracy da suke da shi a duniya, wanda ba za su taɓa bari a matsayinka na ɗan adam kai ka zauna lafiya ba, because they play you just like ball. So a nan gefen na Clarity Act fa, Senator Bernie Munoz says the banking cartel is in full panic mode over Crypto Clarity Act. Mafi yawancin waɗanda suke da bankuna a duniya suna cikin taraddadi saboda za a yi signing Clarity Act. For decades, da daɗewa, shekaru aru-aru, this bank have treated you deposit like a personal piggy. Mafi yawancin bankuna sun mai da kai mutumin da yake kawo kuɗin shi kamar wanda bai san abin da yake yi ba. Paying you next to nothing. Kai za ka ɗauka suna biyan ka next to nothing, ba wani abu. While lending your money out for massive profit. Kai kake ɗaukan kuɗinka ka kai banki ka ajiye, kuma su ɗauki kuɗinka su ba da shi rance, sannan su ci ƙazamiyar riba and execute bonuses. Sannan sai su executing wasu ɗan ungo-ungo, ko ka ga ₦1 ko ₦3. Now that innovation stablecoins threaten to break their monopoly. Yanzu da aka ƙirƙiri sabon tafiyar kuɗi a duniya da ya zo zai karya gadon bayan wannan cutan da suke yi. Now, ka ji fa, now, wannan kalmar yaka now that innovation stablecoins. Wane kuɗi ne kake tunani is a stablecoin that relative to kuɗin banki? Wallahi ko ka ƙi Allah sai ka ce Pi Network ne misali, saboda abubuwan da ya ɗauko. Sai yanzu ya ce maka now innovative threaten to break their monopoly, yana tsorata su wajen karya ƙarerayi da suke yi da cuta da cutarwa, and give you actual financial freedom, kuma zai baka ƙarfi ka sakata ka wala akan abin da ya gundari ya danganci kuɗinka. They are running to Congress again. Sai suke koma wajen Congress. Me suke yi? Suna screaming, ihu, wayo Allah, kwakwai wa kwakwai, about threat to the economic. Ya kasance wannan abin da ake so a yi signing zai kawo matattalin arziki naƙasu, growth and financial stability. Sannan zai hana tashin tattalin arziki a halin da ake ciki, mutane za su wahala. Yanzu da aka tashi sai aka ce maka menene? Ƙasashe goma sha Ƙasashe nawa ne suka samu matsala? 12 wanda suke fama da hantavirus. Amma mafi yawancin mutane sun gane hantavirus ɗin nan is pandemic virus ne. Da yawan Turawan zaka ga suna gaya mutane kada ku wani tsorata, ƙarya ne. Sun yi fina-finai da dama akan maganar hantavirus tun 2002, tun 2022. Sun yi, sun yi, sun yi, sun yi maganganu da rubuce da rubuce ya zo akan hantavirus. Shi yasa yanzu a farkon topic ɗin sai na ce maka menene hanta in Hebrew. In Hebrew, hanta means me? Scam. Sai a juya maka. Much of abubuwan da suke rubuta muku suna juya shi ne, sai su rubuta shi da Turanci. In ka ɗauki first word ɗin ka je ka ce ma AI in language of Hebrew, sun fi ɗora shi akan Hebrew or Greek. Hebrew or Greek. Hebrew is a Jewish language and also Greek also. Saboda kada kai mene ka gane. Yanzu na fassara ma Elon. A Hebrew ba Elon ba ne, Alon ne. A English kuma sai aka ce Elon. Menene? Mutumin da ya kasa yana da karkashi, yana da ƙarfi, yana da juriya, kuma is durable, kuma ya kasance wanda yake tsayawa firmly, kuma zai zauna strong, strong free and oak free. Elon in Hebrew, ka je ka duba ka gani. Sannan after Elon in Hebrew, da ya tashi sai programming 666, abu guda uku ya fitar. Na faɗa maka star X, X na Twitter ko sai Tesla, wannan S ɗin. So S ɗin farko zai baka 6, X ɗin ƙarshe na 6 zai baka wannan X ɗin mai cross. So in ka buga X ɗin, me yake ɗauka? Biblically, in ka shiga Bible ne, Christian interpreter, ka je ka duba, you see it there. So wani ƙasa? Germany na farko, Denmark biyu, Canada uku, Turkey, Netherlands, New Zealand, Sweden, Switzerland, England, USA, Singapore and St. Kitts Nevis, South Africa ko? To, wannan yana ɗaya daga cikin abin da Simpson ya prediction a fim ɗin shi. You understand? Na coronavirus. Amma yau me ya kasance? Pandemic ɗin hantavirus a jirgi ya fara. Jirgin ya taso daga Argentina, hakan ya zo ya faru. So ‘yan uwa, in ka kalli irin waɗannan abubuwan ko, za ka sha mamaki. Kullum abin da nake nuna ma mutane shine kar ku yadda kuna da jami'a a hannunku ya kasance mutanen nan suna playing ɗinku anyhow, anyhow. Kuma abin da zan gaya wa mutane daga ƙarshe, dukkanin wani wanda ya ƙara haƙuri, nan da wani lokaci zai fahimci inda Pi ya dosa, saboda aski ya zo gaban goshi. Aski ya zo mene? Gaban goshi. Ina roƙon Allah Ta'ala ya ma rayuwar mu albarka. Sannan Sidra magarar alkhairi, ba wani abu da zaka iya gaya ma mutane sai dai ka gaya musu su ƙara haƙuri. Dama yanayi na technology ana iya samun glitch of the network. Kuma in ka kalli yadda suke neman software developers ɗin da za su yi programming su settle musu irin wannan, in ka ji kuɗin da suke zuba musu sai ka fita da gudu. You understand? So wani abin suna ƙoƙari su yi sorting issues ɗin. Shi ne Jafari, a tree can never make a forest. Shi kaɗai ne wanda yake da innovative idea on technology da ya shura a yankin Jaziratul Arab. To dole yana iya bakin ƙoƙarin shi wajen zaƙulo mutanen da suke da wannan ilimin. Dan ban manta ba, akwai lokacin da Pi Network kansu sai da suka fitar da suna neman ma'aikata a gefen UK da UN da EU kai, European Union area, any Europe around, based on wani abu da za su yi na technology under software shekarun ba. So haka su ma Sidra, amma sai dai su waɗancan daman ko dai kai ɗalibinsu ne, ko sun karantar da kai, ko kawai sun fitar ne daman don mutane su gani already suna da ma'aikatan a gurin. To su waɗannan maƙudan kuɗin da ake buga musu ma kawai ya isa. So muna roƙon Allah Ta'ala ya ba su mafita. Allah ya sa wannan network ɗin da suke fama da shi da network glitch ɗin nan, Allah ka daidaita shi saboda mutane su ci gaba da claiming. Wannan kenan. So abu na ƙarshe, na ga message da yawa, ‘yan uwa, ku yi haƙuri. Zan dinga bi a hankali ina ba ma kowa ansa Ko da ka samu delay, dan Allah kar ka damu, yanayi ne. Kwana 2 ma ban zauna ba ne saboda abubuwa tax ɗin da ya kamata duka na clearing. Wallahi ban samu na clearing off of my taxes ba saboda ɗan jinyan da na yi ba, amma yanzu ina bi a hankali kuma na dawo I need to rest. Abin da tabarakallah, masha Allah. So ina mana fatan alkhairi, ina ƙara ba mutane haƙuri waɗanda suka ce sun ajiye min voice suka ga ban buɗe ba. Wallahi zan bi insha Allah, amma ku yi haƙuri da ni. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya tara mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq. Ilimi kogi ne.